Umarni da ake ba ma CEDEAO, shi yana cikin dalilan da ya sa ba mu yarda ba da wannan mataki da ECOWAS ɗauka. Kenan yau mun ga demokarasiya inda ta kai matsayin da take iya abubuwan da take iya ma'aiho matalaka. Tunda demokarasiya ta ne ta wagga Afirka da ake yi ba demokarasiya ba ce wanda talaka ke moriya ba. To wannan dalilan suna cikin abin da ya sa ka ga yau muka hoto muka gwada ma idon duniya mun yarda da ƙudurin nan da aka ɗauka, matakin da aka ɗauka na huta CEDEAO. Sunana Abdulaziz Taya, ina cikin ƙungiyoyin da ke kokowa na neman incin kan talaka da al'umma, shine ake ce ma MPCR. Kaga yau 28 ga wannan wata na muke ciki, January, mun kira da babban murya da su magabatan namu na mu zo mu gwada wannan mataki da aka ɗauka, kaman magabata suka ɗauka a lokacin da aka yi sake juyin mulki, kuma ECOWAS ta ɗauki matakai masu zahi ga al'ummar Niger, kuma wannan ya so muna zuciya don muna ji ba a muna adalci ba. To a wannan lokacin ba sai na zo cikin abubuwan da aka shirya tsakanin CEDEAO da ita Horanshi mai wadda ta yi renonmu. In kana tunin ba yau muka irin Allah wadai abin da CEDEAO ke yi ko irin katsalandan da take yi cikin al'amarin tahiya na ƙasashe. To wannan dama da muka samu kuma Allah ya karɓi kukan talaka. To shi yasa yau kaga yau a ranar yau ga muka huto, ba Nijar kaɗai ba ne, ƙasashen nan guda uku wanda suka ce sun ɗauki ƙuduri na huta CEDEAO, kuma yau kuma shekara guda kenan a kwana a tashi wannan sanarwar da aka yi ta. Yau kuma mun huto ne don mu tabbatar ma al'umma na duniya ke wannan mataki da magabata suka ɗauka muna bayan shi 100%. Kuma kamar yadda ka faɗi, dalilan suna da yawa wanda ba za mu samu dama mu muku tantance muku su, amma kamar yadda na ce ma wannan irin matakai da ko umarni da ake ba ma CEDEAO, shi yana cikin dalilan da ya sa ba mu yarda ba da wannan mataki da ECOWAS ɗauka. In kana tune, su wanda suka ƙirƙira ECOWAS ɗin ma a lokacin nan dukkan su soja ne, a cikinsu mutum ɗaya ko biyu ne ba soji ba. Kenan yau mun ga demokarasiya inda ta kai matsayin da take iya abubuwan da take iya ma'aiho matalaka. Tunda demokarasiya ta ne ta wagga Afirka da ake yi ba demokarasiya ba ce wanda talaka ke moriya ba, illa a sa cikin wani yanayi da na wala haula wala quwata. To wannan dalilan suna cikin abin da ya sa ka ga yau muka hoto muka gwada ma idon duniya mun yarda da ƙudurin nan da aka ɗauka, matakin da aka ɗauka na huta CEDEAO. To albarkacin irin yau kaga wannan hutan nan kuma da abubuwa da da ta kawo shine kaman wayewar kan talakawa su gane ke yau incin nan da ake cewa muna da shi, ashe bamu da shi, sai yanzu ne muke da shi. Kuma yanzu ma kaga dai ya sa mun gane kuma mun dogara ke ashe yau muna iya fidda kanmu cikin wani yanayi ko muna fidda kitse cikin mai. Don ka san abubuwa da yawa suka wakana. Wannan ya kawo dalilai sosai wanda yau al'umman ƙasashen nan guda uku kowa ya dogara da Allah kuma ya dogara da kanshi. Ba mu jira kuma yanzu irin wannan muna ɗaukan ƙoƙon bara sai an ce a ba mu. Wannan abubuwan duka yanzu mun gane kuma kanmu ya waye. Yanzu sai abin da an zo an buɗa gare mu. Don kaji irin kan maganganun da nake da bisa wannan jerin gwano da muka yi yau nan a gaban majalisa, ɗakin majalisa na Yamai. Kuma an yi shi ne taron ga duka cikin ƙasashen ga guda uku na a AES. Kuma an yi sanarwa na a tabbatar da mun huta daga CEDEAO ɗin nan, sai dai yanzu mu karɓi wa'anda suke so su komo cikin manuwar da muka ɗauka sabuwa ta ba ma Afirka ko 'yan Afirka dama su gane ke yau ashe barazanan da ake muna na banza ne. Kenan alhamdulillah za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.